Lalle an san wace ce Hajiya Bilkisu Yakubu Indabo. Dama can ta daɗe tana gwagwarmaya, ta daɗe tana kawo wa matasa tallafi. Yanzu ba baka misali, daga ɗan zuwanta kafin a rantsar da ita ta shiga ofis, akwai wani program da ta kawo na wadda za a tallafawa masu lalurar jinya, jijjiga da sauran matsaloli na rashin lafiyar da suke da wahala a ƙaramar hukumar Wudil. Kafin fa ta zo ne wannan ta shiga ofis.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Aliyu Sani Isa Wudil, ɗan gwagwarmayar siyasa a ƙaramar hukumar Wudil.
To, Malam Aliyu, me yake tafa da kai wannan waje?
Abin da yake tafi da ni, na zo in jaddada godiya ta ga Allah subhanahu wata'ala da kuma mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna da kuma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duniya baki ɗaya Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wadda suka zaɓo mana jajirtacciya kuma 'yar gwagwarmaya a kantomiyar riƙo ta ƙaramar hukumar Wudil, Hajiya Bilkisu Yakubu Indabo. Wannan abu kwalliya ta biya kuɗin sabulu a ƙaramar hukumar Wudil. Mun gode Allah, mun yi farin ciki. Haƙiƙa ƙaramar hukumar Wudil tana cikin alkhairi. Duba da yadda muka azurta da kantomiyar riƙo kamar Hajiya Bilkisu. Haƙiƙa 'yar gwagwarmaya ce, mun daɗe da saninta, shi sa muka fito domin mu gaya wa al'ummar ƙaramar hukumar Wudil cewa su yi wa Allah godiya, su yi sujada, su yi murna, domin wadda za ta taimake su ta zo, wadda za ta fitar da Wudil daga cikin kunci da matsala ta zo in Allah ya yarda. Muna mata kyakkyawan zato kamar yadda muka santa, kuma muna yi wa Allah godiya. Za mu ci gaba da yi mata addu'a don ta kawo Wudil canji, ta ɗaga likafar ƙaramar hukumar Wudil.
Baka ganin cewa akwai wasu jajirtattun mazajen da suke a gabanta suka sha kanta za su fi kawo wa ita wannan karamar hukuma ta ku ci gaba, sakamakon a ce mace ce take jagoranta ku?
Hakika muna da jajirtattu a ƙaramar hukumar Wudil, amma ka sani salon fa akwai bambanci. Ita Hajiya Bilkisu salonta daban ne. Wannan mata kullum magana take akan matasa, makomar matasa, makomar mata, makomar yara. Wannan ya tabbatar mana da cewa ita za ta iya ƙaramar hukumar Wudil, kuma ita za ta yi, kuma jagora ya tabbatar da ƙwarewarta. Duk wanda kaga jagora ya ɗauko ya ce shi zai yi, to ka tabbatar cewa wannan mai irin halinsa ne. Wannan shine yasa muke da tabbacin cewa lalle ƙaramar hukumar Wudil tana cikin alkhairi.
Ta a ce fa ƙaramar hukumar ku ta koma hannun mata.
To ai dukkanin inda ka sani ai mata su suke da tausayi, sun fi maza tausayi. Wannan ne yasa cewa za ta ji kai yara, za ta ji kan mata, kuma dama mun sani cewa yanzu mata suna da buƙatar shiga tsarin siyasa, kuma alhamdulillah an fara ta ƙaramar hukumar Wudil. Shi sa muka fito muna ƙara nanata godiyarmu ga mai girma gwamna Balaraban gwamna HE Abba Kabir Yusuf. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga injiniya da Rabiu Musa Kwankwaso, domin shi ne farin gani da ya hango mana jajirtacciya wadda za ta kawo mana ɗauki ƙaramar hukumar Wudil. Wannan shi ne ya fito da mu muka ce lallai ba za mu zauna ba, ba za mu yi shiru ba, sai mun zo mun nuna godiya.
Ba kwa ganin cewa ku da kuke matasa kamata a ce an zaƙulo wani daga cikin ku, ku da kuke yara matasa masu jini a jika, an ce ku jagoranci wannan ƙaramar hukuma taku domin ku ciyar da ita gaba, ba a ɗauko mace a baku ba?
To ai ita ma matashiya ce. Matashiya ce wadda ta san matsalar matasa. Da haka in kana buƙatar ka taimaki matashi, sai ka samu wanda ya san matsalar matasa, ya gwagwarmaya, ya gogayya, siyasar jiha, siyasar ƙasa, siyasar local government.
Ta ce ba a ƙaramar hukumar ta kuma ba a jiyo ta, ku ne kuka zo yanzu kuke fara faɗar ta.
Ai duk wanda yake Najeriya ma gabaki ɗaya san ƙaramar hukumar Wudil da irin mutanen da ta fitar, da irin jagororin da ta fitar a siyasa.
To ai a cikin zakwakuran ka a ce ba a santa ba, yanzu ne kuke faɗar ta ake sanin ta.
To ai da goyon bayan su, in ka bincika can zaka tabbatar da cewa har wannan saƙon ya isha Wudil. Mutanen da ta yi mu'amala da su suka ga ya dace su zo su yi mata tukuici da wannan aikin a ƙaramar hukumar ta, wadda tun kafin ta shiga ofis. To me ya kake tunani in ta shiga ofis ta fara kawo ayyukan alkhairi? Ai mutanen ƙaramar hukumar Wudil sai dai mu gode wa Allah. Mata su yi dariya, yara su yi dariya, matasa su yi dariya, domin an kawo wadda za ta ji
To a ƙarshe da wani saƙo za ka karkare?
Saƙon da zan karkare shine ina miƙa saƙon godiyata ga dukkanin jagororin ƙaramar hukumar Wudil. Dukkanin wani gida na jagorancin ƙaramar hukumar Wudil muna godiya da goyon baya da addu'o'i da kuma mata. Ina ƙara tabbatar musu da cewa haƙiƙa yanzu za su san cewar an shigo tsarin da za a taimaki mata kai tsaye, sannan matasa su sani an kawo wadda za ta taimake su kai tsaye. Wannan sannan ina ƙara miƙa saƙon godiya ta ga mai girma gwamna Ga jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bisa farin gani da suka kawo mana wannan. Wannan shine saƙon godiyar da zan isar ga jagorori tun daga sama har zuwa ƙasa. Ina miƙa saƙon godiyata da addu'a da ake mata, kuma muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya kama mata, ya yi riko da hannunta, kar ya bata da iyawarta, kamar yadda take addu'a mu muke mata addu'a. Muna fatan Allah ya tabbatar mata da alkhairi, Wudil ta zama local government mafi girma wadda babu wadda aka kawo canji a wannan lokacin sai ita. Mata su zama na sun ji daɗi, matasa su zama na sun ji daɗi, yara sun ji daɗi, tsofaffi sun ji daɗi. Ita ce ta kowa da kowa. Wannan shine saƙon da zan isar.